Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 12 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Kotu a Kano ta aike da sanannen ɗan siyasar nan Ɗan Bilki Kwamanda gidan ajiya da gyaran hali. Kotun ta aike da Ɗan Bilki Kwamanda gidan ajiya da gyaran halin ne bisa zarginsa da kalaman tunziri da barazana ga gwamnatin jihar. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya taya tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles murnar zuwa zagaye na gaba a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON. Kwankwaso ya taya ƙungiyar murna ne a shafinsa na Twitter, inda ya ce ƙungiyar ta yi abin a yaba mata. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta kama wasu miji da mata da suka yi garkuwa da kansu tare da neman kuɗin fansa naira miliyan 50. Kuɗin fansa naira miliyan 5. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata. Kakakin ya ce ma'auratan sun yi hakan ne da nufin sayen gida a jihar. A nan kuwa, gwamnatin jihar Abia ta bayyana cewa an samu nasarar gano wani rami a ƙarƙashin ƙasa da masu garkuwa ke ɓoye mutane a ciki a Lokpanta da ke ƙaramar hukumar Omanti ta jihar. Mai baiwa gwamnan jihar shawara kan yaɗa labarai ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce jami'an tsaro a jihar ne suka samu nasarar gano maɓoyar 'yan ta'addan. Daga ƙetare kuwa, ma'aikatar lafiya a Gaza ta bayyana cewa Falasɗinawa 25,490 aka kashe, yayin da 63,354 suka samu raunuka tun bayan rikicin da ya ɓarke a tsakaninta da Isra'ila. Ma'aikatar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar. Ta ce adadin baya-bayan nan ya haɗa da mutuwar mutane 195 cikin kwana guda. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan ta fi Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tari Muhammad Sada da ku ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance lafiya.